A ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a filin taro na wato Convocation Arena na da'irar sha'iran Annabi. A kamar da kuke gani, tun da muke tattaunawa da manya-manyan malamai da manya-manyan sha'irai a wannan guri, kuma a yanzu ma fatsar tamu ta yi babban kamu, inda masu saurare kai tsaye kun ga da muke tare, babu buƙatar a ce sai na yi bayani. To amma dai muna tare da babban sha'irinmu mai ban Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, wato Malam Shamsu Mai Rangwadadas, wanda shi ma ya samu halarta wannan guri. Akramakallah, mu ne maka barka da zuwa.
Alhamdulillah, barka da lafiya.
Alhamdulillah. To akar makan lawo, kai ma cikin iko Allah gashi ka zo wannan guri da ake gabatar da wannan taro. A zan iya cewa wannan shi ne na farko ko kuma duk wanda aka samu aka gabatar a baya ka halatta?
Gaskiya wannan shine halatta ta farko zuwa.
To alhamdulillah, akwai wata kasida gagaruma da ake gabatarwa a ƙarƙashin wannan da'ira wadda sha'irai kukan zo ku ɗora baitukan ku, ko ka samu damar ɗora baiti?
Na samu na ɗora baiti wannan karan.
Masu kallon mu za su so inda za a yi abin na ɗan rera musu dan su dama dai already an san baitukan tunda sun fita, su ji daga bakin mai abin.
Gaskiya ne, haka ne. Shine kar ku manta da abin da shugaba ne ya faɗa, dole ne duka uba ya koyar da kowane ɗa kan abu uku da ya faɗa, sansu ya shiga sharaɗa, hubba alibaiti mai rangwaɗaɗas ne ya faɗa.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata waƙa ko wani kamar abu da aka yi ta musamman a wani zanga-zanga da ya faru a kwanakin baya na hasbunan lawo ne ko da ake ta ja, wai me bo dan wannan abin da ba yi wannan ake ta yi, ko kuma shi daban da yi wannan hasbunan lawo?
Kawai dama da ita ya hayu ya Yau ai an yi ta ne kawai, sai kuma yanayi ya zo.
Ya hayyu. Sai zo.
Haka, amma dama ana yin ta, ta daɗe ana yin ta, ta fi shekara ɗaya.
Eh. To ko za a ɗan yi mana yayin mu waje?
Ya hayu ya ƙayyo, ka yaye mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Mu muna da damuwa, Allah ka yaye mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Muna da zunubai, Allah ka yafe mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Mu muna da zunubai, Allah ka yafe mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Muna da buƙatu, Allah ka amsa mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Mun kawo kuka, Allah ka share mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Mun kawo kuka, Allah ka share mana.
Amin. Ya hayyo ya qayyumu.
Eh, a zaliman ƙasa Allah ka shirya mana.
Amin Allah. Ya hayyo ya qayyumu.
Eh, a zaliman ƙasa Allah ka shirya mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Ƙasar mu babu tausayi, Allah ka tausaya mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Eh, muna neman taimako, a taimaka mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Allah muna neman agaji, a agaza mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Muna neman tallafi, a tallafa mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Eh, kunci na rayuwa Allah ka yaye mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Eh, tsada ta rayuwa Allah ka ɗauke mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Eh, tsarki na zuciya Allah ka ƙara mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Eh, ƙauna ta shugaba Allah ka ƙara mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
San ahalin gidansa rabbana a ƙara mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Mun yi tawassuli da shugaba, a amsa mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Idan na faɗi ma Allah a duba mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Idan sayyadi ya san Allah a amsa mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Allah dan sayyadi Husain Allah a duba mana.
Ya hayyo ya qayyumu.
Idan Zainabul Kubra Allah a ɗauke mana.
Amin. Ya hayyo Ya qayyumu.
Yanayin da muke ciki Allah a ɗauke mana.
Ya hayyu ya qayyumu.
Muna son ziyara Allah a hore mana.
Ya hayyu ya qayyumu.
Duk muna son ziyara Allah a hore mana.
Ya hayyu ya qayyumu.
Dan daraja ta shugaba Allah a hore mana.
Ya hayyu ya qayyumu.
Allahu ya hayyu
Ya hayyu.
Ya hayyu
Ya qayyumu.
Ya hayyu.
Ya qayyumu.
Ar-Rahman ya hayyu.
Ya qayyumu.
Ar-Rahim ya hayyu.
Ya qayyumu.
Al-Malik ya hayyu.
Ya qayyumu.
Al-Qudus ya hayyu.
Ya qayyumu.
Ya hayyu.
Ya qayyumu. To alhamdulillah, Allah ya saka mu da alkhairi. Lalle wannan waƙa ta yi tasiri musamman a wannan lokacin da aka gabatar da zanga-zanga, kuma an kira sunan Allah, wanda hakan alhamdulillah za mu ce an ga nasara, inda addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Mai goma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za a koma gida lafiya.
Amin da Annabi.